Rashin So babi na 32. Bayan kwana 2 Hasina ta sake komawa wurin ganin Alhaji Tasi'u, ko yanzu bata samu damar haɗuwa da shi ba. Har ila yau ya Bashir ya sake haɗuwa, a wannan karan matsiyacin duka yayi mata, sai da ya barta kwance tana fitar da numfashin galabaita sannan yayi tafiyarsa ya barta rai a hannun Allah. Taimako ta samu aka kwaso ta aka kawo ta har bakin ƙofar gidansu. Kwasam idanunta ya sauka akan cincirindon mutane ga sunan birjik a ko'ina sun ɗauko gawa cikin makara za su kai ta maƙabarta. Wanda ya kawo ta yayi tafiyarsa zuwa inda zai je. Zuciyar Hasina ta ci gaba da bugawa da kuma ƙarfi fes yayin da ta ji hankalinta yayi ƙololuwar tashi sosai. A gefenta ta ji mutane suna cewa, "Allah sarki rai baƙon duniya, Ubangiji ya ji ƙanki Ikilima, ya kai haske kabarinki." Bata bari sun ƙarasa maganar tasu ba ta fashe da mataccen kuka da ƙuwa ta faɗi ƙasa tana birgima kamar mahaukaciya tace, "Wayyo Allah na shiga uku, na lalace, mahaifiyata ta rasu, yanzu ya zan yi da rayuwata? Wadda nake tinƙaho nake kallo in ji sanyi a raina ta tafi ta bar ni cikin duniyar nan mai cike da baƙin cikin rayuwa da rashin gaskiya." Dandazon mutane suka yi tsaya suna kallon ta cikin tausayawa da kuma tsantsar damuwa. Waɗanda suka ɗauke da gawa suka fito suka gifto ta gaban ta za su wuce kenan Hasina ta zabura ta riƙe makarar tana cewa, "Wallahi ƙarya kuke yi, inna ta bata mutu ba, saboda haka babu inda za ku tafi da ita da ranta, ku binne ta cikin ƙasa." Ganin yadda take zabure zabure ta riƙe makara yasa maza huɗu suka ɓamɓare ta da ƙyar daga wurin makarar. Cikin tsananin tausayi tsananin sauran suka wuce da gawar Inna Ikilima domin a kai ta makwancinta na gaskiya. Bayan an wuce da gawar Inna Ikilima zuwa maƙabarta, Hasina ta shiga cikin gida da gudu tana kukan ƙunci da kuma baƙin cikin rayuwa. A can cikin ɗaki ta hango Hakim rakuɓe wurin katifa yana ta rizgar maraici. Hasina ta isa wurinsa ta rungume sa a jikinsa tana cewa, "Yayi haƙuri ƙanina, ka daina kuka, domin dukkan mai rai mamaci ne." "Ya za mu yi Adda? Iyayenmu duka sun mutu sun ba mu da wanda zai ji tausayin mu ya ɗauki nauyin mu. Yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa cikin ƙunci da kuma uƙubar rayuwa?" Hawaye masu zafi suka ci gaba da shatata a fuskarta. Bubbuga bayansa take yi cikin lallashi da tausayi ta ce, "Ka daina faɗar wannan maganar Hakim, Ubangiji shine ya ba mu Inna Ikilima a matsayin iyaye, sannan daga baya ya amshi ransu. To ya za mu yi idan ba haƙuri ba? Dukkan abin da ya faru da mu rubutacce ne a wurin Ubangiji domin ya gwada mu ya ga ko za mu iya haƙura." Hakim ya yi dogon ajiyar zuciya ya ce, "Na ji Adda, gidan wa za mu koma kwana da dare? Kin san kwanan cikin gidanmu mu kaɗai hatsari ne." Jaye jikinta ta yi cikin nata ta ce, "Bara yanzu mu je gidan Baffa Salihu mu roƙi alfarmarsa a kan ya bar mu mu dinga kwana a gidansa." Hakim kamar zai ce mata kar su je, Baffa ba ƙaunarsu yake yi ba, amma gudun matsala ya ja bakinsa ya yi shiru. Hasina ta canza kaya jikinta ta ja hannunta suka fice daga cikin gidan suka nufi hanyar zuwa gidan Baffa Salihu. Su Hakim suna isa cikin tsakiyar gidan Baffa Salihu suka yi sallama. Inna Madina na zaune ita da Baffa Salihu, ko kallo ba su yi ba balle su amsa musu sallama. Isowar su wurin Inna Madina suka yi suka gaisa. A lokacin ne Baffa ya ɓata fuska ya ce, "Lafiya za ku shigo mana cikin gida ko bashi kuke biyan mu?" Inna Madina ta bintsire baki ta ce, "Ai shine na gani za su zo ku yi gurfane kamar masu roƙon gafara." Bakin Hasina yana rawa ta ce, "Baffa, dama alfarma muke nema ka taimaka mu." Baffa Salihu ya harare su ya ce, "Faɗi alfarma in ji don ubanki kafin in fatattake ku ku bar min gidana." "Wai dama taimako muke nema tunda mahaifiyarmu ta rasu, mu dinga kwana da dare gidanka, da rana da maraice duk muna cikin gidan babanmu." Inna Madina ta katse musu tsawa ta ce, "Sam ba zai taɓa yiwuwa ba. A yanzu kuka san mu, a da lokacin da iyayenku suke raye ko kallon arziki ba kwa yi mana, saboda haka ku tashi ku ɓace mana da gani kafin in ci uban kafin in ci gidanku." Baffa Sale ya dube ta ya ce, "Kwantar da hankalinki Madina, ko baki ce su bar mana gida ba, ni ba zan kore su, ni zan kore su." Ya juya ya kalle su cikin tsananin tsana da ƙiyayya ya ce, "Ku tashi ku bar min gidana, Ko yanzu jikinku ya gaya muku. Ya faɗa cikin hargowa. Jikin Hasina yana maƙyarƙyaran tsoro da mazari suka tashi suka fice daga cikin gidan da saurinsu. Inna Madina ta yi kifci cikin hasala ta ce, "Sakarkarun banzaye, haka kawai za ku kwaso jiki ku zo ku cinye mana tuwo saboda tsabar kwaɗayi. Har bar ɗiyan banza, waye zai zauna da su tauye mutum rayuwa? Amma ki ƙyale su kawai, na san matakin da ya kamata in ɗauka a kansu." Mai gadi, mai gida, ya kamata ka ɗauki mummunan mataki a kansu, kada su zo su hana mana jin daɗin mu ba da haifuwa ba. Sha kuruminki Madina, ke dai ki zuba idanu ki kallo, zaki ga abin da zai biyo baya. Na yi shiru mai gida. Hasina suna komawa gida iyayensu suka zauna suka sha kukansu sai da suka ƙoshi, sannan daga ƙarshe Hasina ta share gidan tas da tsintsiya, ta jawo Hakim ruwa a rijiya yayi wanka. Yana fitowa daga cikin toilet ita ma ta shiga tayi wanka, sannan ta shirya cikin tsohuwar atamfarta, gari ta jiƙa da ta daka ƙuli a cikin turmi, suka kwaɗa suka ci suka ƙoshi, sannan suka sha ruwa. Suna zaune cikin gida sun yi jigum, babu mai magana saboda kowa da abin da yake tunani cikin zuciyarsa. Idan lokacin sallah yayi sai su tashi su yi alwala su yi sallah. Haka suka yi har dare yayi suka kwanta saman katifa. Da tsakar dare, misalin ƙarfe 1:30 na dare, su Hasina suna kwance suna bacci da minshari, kwatsam wuta ta fara kamawa saman katakon har ta fara cin ɓalɓalɓal. Hayaƙi ne ya turnuƙe ɗakin gaba ɗaya kamar an tsikari. Hakim ya tashi zai yi fitsari ya ga wuta. Da sauri ya tayar da Hasina daga bacci yana cewa, "Adda, Adda, Adda, gobara, ki tashi mu gudu." Kamar a mafarki Hasina ta ji ana kiran sunanta, ta miƙe tsaye tsumbur cikin magagin bacci ta ce, "Mun shiga uku, rayuwarmu ta zo ƙarshe. Hakim, zo mu fita daga cikin wannan wutar kafin kwanan mu ya ƙare." Hakim yana miƙewa tsaye zumbur shi ma itace ta shiga gaba yana bayanta har suka fice daga cikin gidan. Nesa da gidan suka tsaya suna ji suna gani ya ƙone ƙurmus kamar ba a taɓa gini a wurin ba. Suna tsaye suka ga matasan samari guda huɗu sun yo wurin gadan-gadan, hannayensu riƙe da makamai. Su Hasina suna hankalce da su. Aiko babu ɓata lokaci suka sheƙa da gudu, yayin da samarin suka biyo bayansu da gudu suka yi domin ceto ransu, kuma suna bin su saboda su cin musu su kashe su. Haka dai suka ci gaba da gudu ana biyar su a baya. Sun gudu sosai har sun galabaita. Hakim ya fara gajiya sosai ya tsaya ya ce, "Adda, na gaji da gudu da wannan bala'in, gwamma mutuwa akan rayuwa." Hasina ta ja ta tsaya tana haƙi ta ce, "Ka ɗaure Hakim, mu tsira da rayuwarmu. Waɗannan mutane da kake gani ba imani ne da su ba. Idan suka riske mu a nan za su iya kashe mu." "Na gaji Adda da gudu, ba zan iya ba kuwa ko ina ba. Adda, ki yi tafiyar ki." Hawaye masu zafi suka gangaro daga idanun Hasina, ta girgiza kanta ta ce, "A'a Hakim, ba zan iya tafiya in barka a kashe ka ba, sai dai su kashe mu a tare. Ki yi tafiyar ki Adda, ba na son su cutar min da ke." Hasina ta juya tana hango matasan samari suna ƙarasowa wurin inda suke. Kallon Hakim ta yi tana kuka tana roƙonsa ta ce, "Sun kusa zuwa inda muke Hakim. Don girman Allah ka daure ka zo mu tafi. Kai kaɗai ka rage a rayuwata. Ba ni da kowa, iyayenmu duk sun riga da sun mutu." Ki yi haƙuri Adda, ki ceci rayuwarki domin kada mu mutu lokaci guda. Tabbas wata rana za ki ɗaukar mana fansar duk wanda yake da sa hannu a cikin cutar da rayuwarmu. Na yi maka alƙawari duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan halin da muke shiga sai na ɗaukar mana fansa. Tana rufe bakinta sai ga samarin sun ƙaraso da wurin Hakim. Hasina ta sheƙe da gudu da kuka kamar za ta shiɗe akan baƙin ciki da kuma ƙuncin rayuwa. Tana waigowa ta ga sun daɓa wa Hakim wuƙa a ciki, sai da suka luma cikin cikinsa ya faɗi ƙasa yana kakarin mutuwa. Gigitaccen kuka mai cike da ƙunci ta saki domin ta yi mugun gani da har abada ba za ta taɓa mantawa da shi ba, domin samarin sun cutar da rayuwarta ta tarwatsa zuciyarta. Sannan ta ci gaba da falfalawa da gudu har ta ɓace ganin matasan samarin. Gudu take yi Bata ma san inda take jefa ƙafafunta ba har ta ci karo da mota, saura ƙiris mai motar ya kwashe ta. Ya taka birki da ƙarfi tare da fitowa daga cikin motar, idanunsa ya tozali ga yarinya wadda bata wuce shekara 15 ba. Jikin Hasina yana rawa ta isa wurinsa tana kuka tace, "Bawan Allah, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Wasu ne suka bibiya ta za su kashe ni." Bawan Allah mai suna Nasir ya ce, "Su waye za su kashe ki? Yanzu ba ko lokacin tambaya ba ne ba. Kai dai ka taimake ni, daga baya zan sanar da mata da labarin rayuwarta." "Ok, babu damuwa." Ya buɗe mata ƙofar gaba mota ta shiga cikin motar, shi ma ya koma gefen direba ya zauna tare da tada motar suka nufi wata unguwa daban wadda take nesa da gari. Suna wucewa sai ga matasan samarin sun iso wurin, suka yi dube-dube ko mai kama da Hasina ba su gani ba. Sannan suka juya suka je gidan Baffa Salihu suka gaya masa sun kashe Hasina da Hakim. Baffa Salihu ya yi matuƙar farin ciki da murnar mara misaltuwa, ya ba su kuɗi 50,000 suka ƙara gaba, shi kuma ya shiga cikin gida domin ya sanar da Inna Madina burinsa ya cika. Nasir bai zarce ko ina da Hasina ba sai a katafaren gidansa wanda ya haɗu da ya ƙawatu fiye da tunanin mai karatu. Da kansa ya wangale masu gate ɗin gidan domin baya da mai gadi, sannan ya danna hancin motarsa cikin gidan. Ya faka a parking lot, shi ya fara fitowa sannan ya buɗe mata ƙofar ta fito. Yana gaba tana biye da shi a baya suka shiga cikin falon suka zauna. Bayan sun huta ta samu nutsuwa, ya kawo mata abinci ta ci ta sha ruwa, sannan ya tambaye ta labarin rayuwarta. Hasina tana kuka ta kawo labarin duk irin gwagwarmaya da masifu da suka fuskanta a rayuwarsu. Haƙiƙa Nasir ya tausaya mata tare da zubar da ƙwalla zallar takaici kuma da haushin abin da Baffa Salihu ya musu. Bata haƙuri yayi tare da nuna mata zai taimake ta ya riƙe amana a bisa gaskiya. Haka rayuwar Hasina ta ci gaba da tafiya a gidan Nasir wanda yake rayuwar shi kaɗai a gidansa. Haka ya suka ci gaba da zama gida ɗaya tamkar mata da miji. Nasir yana tsananin kula da Hasina, yana tsananin kula da ita da nuna mata tsantsar soyayyar gaskiya. A ciki haka ne shaƙuwa da soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin su. Duk da yake Hasina bata san ko wanene Nasir ba, sannan wace irin sana'a yake, babu wadda ke shigowa cikin gidan. Kuɗi kuwa a wurin Nasir kamar ledan pure water, duk abin da take so shi take ci da kuma sanya sutura da duk ta ga dama. Lokacin da Hasina ta kai shekara 18, Nasir ya bijiro mata da maitarsa a fili, babu yadda ta iya, dole ta bashi haɗin kai suka fara sanin juna daɗin juna. Tun daga lokacin da ya san daɗinta shikenan ya maida ta kamar matarsa. A duk lokacin da ya ga dama yana iya biyan buƙatarsa da ita. A cikin haka ne ya sanya ta cikin ƙungiyarsu ta matsafa, ita ma ta zamo 'yar mafiya. Wane ne mahaifin Hasina? Mahaifin Hasina shine Malam Kabiru, mahaifiyarta Inna Ikilima. So auren soyayya ne suka yi ita da mijinta Malam Kabiru. Ita Inna Ikilima ita kaɗai ce a wurin iyayenta, yayin da Kabiru shi ke da ƙaninsa Salihu. Lokacin da ta auri Kabiru ba ta fuskanci komai a zamantakewar rayuwar aurensu ba, domin yana tsananin sonta da bata kulawa na musamman, baya son ɓacin ranta ko da kaɗan a rayuwa. Amma Salihu a zuciyarsa babu wanda ya tsana fiye da yayansa, domin ganin cikin ƙanƙanin lokaci ya samu 'yan kuɗaɗen da zai rufa kansa asiri da kuma iyalinsa. Hassada da ƙyashi ne yake wanzuwa a zuciyar Salihu, domin ya tsani ya ga wani ya fi shi a rayuwa. Shi yasa yake hantarar Ikilima da kuma tsangwamarta, ko ta kawo masa abinci yake barinta da shi. Ya sha zaginta a gabanta tana sharewa domin ta fahimci baƙin ciki ke cin zuciyarsa. Haka dai ta ci gaba da haƙuri da halayyar Salihu na rashin mutunci da kuma wulaƙanci iri-iri daban-daban har ta haifi ɗiyarta Hasina. Da yake ta haifi mace bai wani damu ba, duk bai so a ce Inna Ikilima ta haifu ba. Tunda ta haifi Hasina bata koma samun wani cikin ba sai Hasina ta kai shekara 5, wanda lokacin tuni Salihu ya auri Madina. Inna Ikilima tana ɗauke da cikin Hakim wata 5 Allah Ubangiji ya yi wa mijinta Malam Kabiru rasuwa a ranar. Kar ku so ku ga baƙin ciki.
Ciki a fuskar Inna Ikilima har suma biyu ta yi ana watsa mata ruwa tana farfaɗowa. Tun lokacin da mijinta ya rasu ta fara fuskantar ƙyara, tsangwama, wulaƙanci da kuma cin amana, rashin so a rayuwarta. Haka dai take taƙure zaune cikin gida har ta haifi ɗanta Hakim.